Barkanmu da sallah 'yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.
Masu kallon Afirka TV3 akwai na faɗin duniya da masu sauraron Salam Africa Radio akan mita 104.7 zangon FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kun yi sallah lafiya. Da fatan kuna nishaɗantuwa kuma kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku na sallah. Yau shine zamanmu na biyu a cikin shirinmu na barka da sallah na kuma goron sallah wanda muke tattaro 'yan uwa a yi murna ta sallah. Idan ba ku manta ba, a zamanmu na farko mun gayyaci wasu dattijai inda muka tattauna da su. Yau kuma muna tare da wayansu matasa. A zamanmu na uku za ku sake ganin mu da wasu dattijai. A zama na huɗu za ku gan mu da wasu zaratan matasan. Duka da in Allah ya yarda a cikin murna ta sallah. A yan uwa masu kallo, kamar yadda aka sani dai, a idi ita shine su ne kwanakan da shari'a ta ware mana na a ci, a sha, a yi murna. To in Allah ya daidai gwargwado za mu nishaɗantar da juna. Amma duka kafin nan, ni mai gabatarwa suna na Umar Alhaji Yusuf. Za mu ji sauran abokanan da muke gabatar da shirin a yanzu tare ko abokanan tattaunawar tawa ɗaya bayan ɗaya, suna da aiki. Daga bisani kuma sai mu ci gaba da tattaunawar mu ta sallah. Barkanka da sallah malamai, an yi sallah lafiya?
Malam.
Malamai mai
Allah maimaita mana.
To bismillah.
To jama'a masu kallon, barka da warhaka. Suna na Ambassador Salisu Sani Ibrahim, memba na ƙungiyar African Youth Emirate Council da ke Afirka. Ni ina ɗauke da sarauta ta magajin gari da ke wakiltar matasa da ke yankin Afirka ta Yamma.
To mu je baƙonmu na gaba.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Sunana Dauda Zakari da nake zaune a nan Na'ibawa, layin Ciyaman mai kalwa 'yan lemo. Ina sana'a ta harkar mota, da fatan kowa ya sallah lafiya.
Malam Dauda, menene suna na biyu? Afuwan.
Eh?
Suna?
Zakari.
Dauda Zakari, na'am, masha Allah. Duka suna na annabawa aka haɗu. Ba Annabi Dawud alaihi salam akwai. Na'am, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sallah, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Sunana Kamis Abubakar da nake zaune a nan Na'ibawa, layin Ciyaman, ma'aikaci a kamfanin Safety Gas. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. To sai mu sake dawowa kuma ɗaya gefen nawa. Inda da ne sai in ce ango, amma yanzu sai dai ce ango. Ka yarda da suna? Ka amsa?
Kusan shekara 2 ai zan iya cewa.
Amma ba yanzu fa a tsohuwa al'adar ƙasa Hausa angon ne.
Gaskiya ne.
Eh, angon.
Ko ita yanzu ba ta yadda a ce ba ango ba.
Yawwa, to ka gani fa, Allah sa ma amarya tana ji kai sai da baka ka gaida wannan da kake zo. A bismillah ne suna, kada in ja maka.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bashir Badamasi daga unguwar Zage. Ni na sana'ar takalmi, sannan kuma ni na kasuwanci a kasuwar Ƙofar Wambai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alaiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, sunana Yahaya Aminu, mazaunin unguwar Na'ibawa, kuma ina sana'ar ɗinki wanda kuma ina haɗawa da business na siye da siyarwa a kantin Kwari.
Masha Allah, masha Allah. To mai gayya mai aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Abubakar Wada Kabara, lokon Sarkin Hawa. Ni ma'aikaci ne a Nine Store, sannan kuma ina yin sana'a ta harkar naɗin rawani.
Masha Allah.
Cikin gari da kuma ƙetaren ƙasashenmu da kuma unguwanni.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah.
Ka ce da kai za mu yawan sallah
Yanzu dai ka sa dole dai sai na yi kawuci na dan nemo sarautar nan. Ni ko da kareran sarkin naɗin sarkin rawani ne a mun. Eh, kana ai Allah ya kana ni kawai.
Amma
To Allah, godiya nake.
Allah ya
Godiya nake. Godiya nake. To ni ma zan fara a cikin masu ɗaukan hoto, zan ba Najib ni ma sarkin hoton sarkin mataimakin sarkin rawanin sarkin.
Wannan abun ai ya tafi.
Dole mu ga wanda ya karya wasu Portugal.
To, ambassador, bari in dawo wajen ka mu fara. A taƙaice sai mun fara da wannan ƙungiya taku. Ita wannan ƙungiya taku ya take? Sannan kuma yaushe ka fara alaka da ita?
Har kuma aka samu wayannan matsayi da wayannan sarautu?
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Kamar yadda na sanar da ku, wannan masarauta an kafa ta ne kusan shekaru 20 tun zamanin marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Ado Bayero a ƙasar Ghana. Baya ga haka, mun samu wannan sarauta shekara 2 da suka gabata, wanda cikin hukuncin Ubangiji tun daga yaron hakimi har muka kai ga mun shiga cikin royalty. Ita dai wannan masarauta an kafa ta ne domin matasa da sauran al'umma, domin kula da duk wasu abu da suka shafi fannin addini da matasa, kamar yadda ake fama da shaye-shaye da kula da lafiya da gidan marayu. Duk dai wannan abu mun ya ƙunshi wannan masarauta. Baya ga haka, wannan masarauta takan yi shiga kowane loko da saƙo da ke faɗin Afirka domin ta jawo matasa a jiki a yi tafiyar, musamman ta fannin koyarwa da na addinin Musulunci, kamar yadda malamai suke ƙara ba mu fatawa akan cewa lallai lallai mu ringa ƙoƙarin muna ja matasa a cikinmu. Yadda yanzu wannan rayuwa ta sauya, za ga matashi ya kai matashi, amma cikin hukuncin Ubangiji babu wani abu da ake yake wannan ta wajensa. Gashi dai matashi ne, duk inda aka kai ya kai shekarun da ana buƙatar a ce ya zama mutum. To daga lokacin kuma sai ga ya zama abin da ba shi kenan ba.
Dan tsaya, da kuɗi muke yi. Kuna hira ne da Malam Umar. Da shi kuke na ba TV kuke kallo ba. Ba ruwanku da TV, in ba haka ba zan kashe TV. Malam Umar, za ka juya, sai ka juya kamar kana ba shi a matsayin mai kallo ne. Za ka juya, ka juya da kujeranka, sai ka kalle shi, sai ka ba shi amsa. So wannan zai ba mu abin da muke shot ɗin da muke so. Kaga yanzu ka ba mu shot ɗin da
To ya maimaito kaɗan ko kuma dai kawai ya ɗora.
Ci gaba, normal adi.
Okay. To wannan dai shine. Baya ga haka, wannan masarauta mukan shiga lungu da saƙo da ke ƙasar Afirka da na yammaci, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, zuwa masarautu domin mu yaɗa wannan ƙungiya tamu, domin mu jawo matasa a jikinmu, kama daga nuna musu yadda za su koyi sana'a, kuma makaranta da kuma barin bangar siyasa. Wannan shine abin da muke ta ƙoƙari muke kuma yaɗawa a koda yaushe. Wannan shine.
To muna godiya. Malam Dauda Zakari.
Yawwa.
To in ana maganan mota da sai da mota, an shiga fa babbar kasuwa. An shiga babbar kasuwa. Yaushe aka tsinci kai a wannan haraka kuma da ya aka fara?
Yawwa, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sallah, an yi sallah lafiya. Kamar dai yadda muka faɗi sunayenmu, muka gabatar da kanmu da kuma sana'o'inmu. Farko, mataki na farko da za ka tsinci kanka, wani lokacin za ga mota a gidanku take ko kuma a maƙotanku ko abokinka ne yake da ita. Daga nan wani lokacin ma kuɗi za ka je ka biya ka koya. To alhamdulillahi, mu dai mun taso inda akwai mota kuma ba mu samu ƙauro ba, sai muka koya. Sannan kuma sai abokananmu suka ja mu akan wani lokacin za ka ɗau fasinja ma ka kai Kaduna, Zaria, Abuja haka. To daga nan a cikin fasinjan da kuma inda kake zuwa za ka haɗu da mutane daban-daban. To wani lokacin a aikin da kake sai ka ga dama ta same ka, ka ɗan tara ko adashi ne da sauransu. To sai ka ga kana da wani abu da yake hannunka, sai a taso da wata mota wani zai iya siyar da ita. To in kuɗin hannunka bai kai ba, akwai abokanai da 'yan uwa da abokan arziki. To sai ka ɗan ara, sai ka cika, sai ka siya. Idan ka siya, to insha Allahu tunda kai dama harkar ka ce, ka san mota kana ja. To wani lokacin sai ka samu wani kuma ya zo daga ɓangaren ka yana neman mota kaza kaza. To in aka yi sa'a aka yi dace, sai ka ga kana da wannan abin da yake nema, sai ka je sai ka nuna masa, in ta masa to, in bata masa ba wani zai ce to in ka samu wata sai ka nemi ni. Kai kuma haka zaka ciki ta a cikin abokanai da abokanan sana'a. Idan aka je aka duba aka dace, kai ɗaya, kai biyu, kai uku, to in dai har ka yi abinka da gaskiya da amana, to insha Allah wanda ya siya a gurinka Idan ya ji daɗi, to tabbas zai turo ma wani.
In ya ji daɗi. Ok, zai ma turo.
Zai turo wani ko a waya ko kuma ya zo da kansa. To a haka haka mataki mataki ne. To sai ka ga lokacin da kake
lokaci akwai wadda ake siya a yi mata gyara sai
Eh, dama kusan hakan tana kasancewa. Idan ka siya da sauƙi, kai kuma za ka je ka ɗan yi gyare-gyare.
Yanda za ta zama dai duk wanda zai zo ya hau sai ga ba wata matsala. To sai ka ga abin mataki mataki ne, sai ga kai ma ka daina ma zuwa kana ɗaukan wannan fasinjan ma. Kana zaune za a turo ma wani zai siyar da mota, kai kuma kana da masu siya. Don yanzu haka malam, akwai motar da idan zaka siya tana nan, wadda zaka ci sallah tana nan a cike take, wa mai tsada wa mai sauƙi. To suna nan da yawa, kowace iri kake so insha Allah. Mu kuma in dai a garin nan ne, ba ma haka ba, in dai a arewa ne, daga nan har Abuja insha Allah ko ba mu je ba za mu yi waya, kuma insha Allah in ka je za ka ji daɗin ta. To shine alhamdulillah kuma alhamdulillah.
Na'am, to alhamdulillah. Malam Khamis, mu taɓa sana'an ne ko mu tafi sallah?
Duk inda aka yi, malam.
Ya ke taɓa wani sana'a, kuma yaushe aka fara, kuma wani ci gaba ake samu?
Eh, alhamdulillahi, wajen shekaru 5 ko zuwa sama ma haka, ba zan dai iya riƙe actual lokaci ba gaskiya. So farko dai ina dai sana'a ta ina da wata ƙaramar mota haka, irin kurkuren nan. To nakan amfani da ita wani lokacin na je makaranta in dawo. To daga nan irin masu ƙananan shaguna haka, masu sai da gas, sai ga suna kiran ka, ka je ka siyo musu. To daga wannan siyo musun kake ganin harka, kana koya, kana ganin yadda ake yi. To da haka da haka, to cikin ikon Allah kuma sai da akwai ɗan uwana, yayana, sai shi ma ya shiga harkar. To daga shiga wannan harkar tasa, to sakamakon ni kuma komawar ta gaba ɗaya waccan ita harkar gas ɗin kenan, sai ya buɗe irin branch haka. To sakamakon ni ina ɗan yi dama, so na ina da ɗan experience akan harkar.
Ko 'yan ƙwarewa kai da ka samu.
Yawwa, to sai nakan dinga zuwa ina nuna musu wani abun bayan da ake yi. To daga nan muna siyowa, muna siyowa, cikin ikon Allah shi har ya buɗe kamfani ma. Har ya samu ya buɗe kamfani. Ko zancen Nijar ɗin da kaga na yi ma ita ma nan duk harkar ce dai ta kai mu.
Masha Allah, to bara za mu dawo sai mu ji yadda harkar nan ta faɗaɗa. Idan aka ce Ƙofar Wambai, a cikin abin da zai zo wa mutum aka akwai ƙera takalmi, ɗan Ƙofar Wambai. Wani lokaci ma ɗan Ƙofar Wamban ko an rubuta mai testinoka ko ba a rubuta mai ba, wani ma daidai yake da ɗan Itali. Wani ya ɗara wani ɗan Italin, wani kuma ɗan Italin ya fi shi da ɗan kaɗan. To amma dai muna wata ƙasa ne da wani lokaci al'ummar mu ba lalle suke sosai.
Ba sa karɓa abu na gida
Ni ma dai ina iya ƙoƙari na, amma taɓa tura min ɗan ƙoron bai wata ƙasa. Bal ma sai da aka ɗan haɗo su kala daban-daban daban-daban.
Masha Allah.
To, wannan yana nuna alamar kishin ƙasa ne. Ka nemi nakan in dai ana yin sa da quality.
Gaskiya ne.
Malam Bashir Badamasi, wani lokaci waɗanda suke sabgogi ko harkoki ko neman kuɗi a Ƙofar Wambai, za ka da 'yan unguwannin kusa da gun ne, haihuwarsu da aka kusa da gun, ko kuma magabatan suna neman kuɗi a gun, har su ma su zo kuma a ci gaba da yi, kaga Allah ya ɗaga mutum. Mun manta abu ɗaya. Gwanjo. Ai ina jin daga Jos sai Ƙofar Wambai, ko kuma daga Ƙofar Wambai sai Jos.
Sai dai Ƙofar Wambai dai tukuna.
A fara sa ta kafin.
A fara sa Ƙofar Wambai kafin Jos.
In kuma akwai mai ja, to ya shigo ya magana.
Gaskiya ne.
Ai kuwa.
Akwai jasawa a nan?
Ba mai ja yi.
Ai duk Kanawa ne nan.
Malam Ammar ya ce dan dai kawai yana bayan kyamara ne, ba sun biyu ku. To yaushe aka fara shiga kasuwar Ƙofar Wambai, da me aka fara, kuma yanzu ina aka kai?
To alhamdulillah, mu dai kasuwar Ƙofar Wambai zan iya ce ma kusan maƙwabta ne mu gaskiya. Dan tazaran mu da Ƙofar Wambai 'yan taku kaɗan za ka yi ka shiga ƙofar.
Au, da kafa ma ba sai an
Aha, ba ai to kamar daga nan tsallaken titi kaga ai ba nisa ko?
Gaskiya sosai.
So mu tun muna ƙanana da yake kusan sana'ar takalmi gaskiya kusan a gidanmu zan iya ce ma in dai namiji ne mutum ɗaya ne bai yi ta ba.
Ma kowa.
Kusan kowa ta. Don haka tun muna ƙanana muna yayyenmu suna jan mu abinda za mu iya su koya mana haka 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 Allah ya sa mu ma muka iya kuma muka zo muke yin namu. So tafiya ta yi tafiya tsawon shekaru, to ka san komai yana ɗan son ka ɗan dinga ɗan buɗawa haka.
Eh, ƙwarai, gaskiya ne.
Shekara 4 da ta gabata sai Allah ya kaddara wani tunani ya zo. To a haka sai na ɗan investing a ɓangaren kayan takalmin shi kansa.
Na'am na'am na'am.
To da kayan takalmin kuma irin kamar kuma leda da ake yin siddi, siddi na mota, upholstery Da na jaka.
Wataƙil ma da kayan yin jakan mata.
To sai muka wannan kuma alhamdulillah kusan wannan abin yanzu shi yafi ƙarfi ma akan.
Masha Allah.
Wani lokacin mutum shiga so zai gansu wasu sinki ne kamar yadda ake sai da yadi a nannaɗe, yauwa, sai mutum ya zo a yankan mai daidai bukatunsa.
Roll. Yau, roll. Gaskiya ne. Haka ne.
To alhamdulillah, Allah ya daɗa buɗi. To kai Malam Yahaya, ai ina ganin masu kallo kai za a fara marudugu da an ce tela a azumi, abin da yake fara zuwa shine cika alkawari da aka san sa.
Allahumma amin.
Amma dai tun da har ka samu damar shigo mana a wannan sallar baka tafi
Wani bai wani bai zo ya yi sama da shi ba.
dan uwanka da ranar sallah suke yin zumuntar dole, sai ka ji mutum ya tattaro cewa wai ina da dangi a da kwari, ina da dangi a babu.
Gaskiya ne. Ka san yanzu bari in gaya ma yanzu ƙasa ya dawo hannunmu saboda sallah ta zo.
Yawwa,
Gaskiya ne, ƙasa tana hannunku.
Ƙasa tana hannunmu.
ƙasa tana hannun teloli sai zuwa bayan sallah, sai abin da kuka yi ne.
Sai zuwa sai abin da muka yi. Sai bayan sallah kuma.
To Malam, yaushe aka fara wannan harka ta ɗinki?
Gaskiya na tsinci kaina shekara 3 baya a cikin da kwari.
Ka haɗa mana ɗinki da kwari, amma abu ɗaya ne ba za a yi ba, batun nuna capacity da batun rikicin mu da 'yan
Gaskiya ne.
Eh, farm
kasuwa
Yauwa.
center, eh, bambanci.
babu shi a yau, ba shi amma idan 'yan fansanta kuma suna da ja, to su zo kuɗin sallah
Bash. Su zo za mu
Eh.
ko kuma su zo alayya.
ko su zo alayya.
To bismillah.
Gaskiya na tsinci kaina a sana'ar ɗinki shekara 3 baya.
Da
A lokacin da na gama makaranta to sai na ji ina sha'awan abun.
na
Yacca na ga teloli suna yi. Saboda dalilin da ya sa ma na shiga sana'ar ɗinki, wani tela ne ya ɓata mun rai.
to.
Na ba shi kayana na sallah ya ɗinka mun, ya mun ba daidai ba. To ni kuma abin gaskiya ya mun ɗaci a raina. To sai na ji abin ya burge ni kuma ya kamata in faɗa cikin sana'an nan. Na zo dai alhamdulillah dai na shiga sana'an nan dai a hankali dai na fara koya. Irin shekara dai ɗaya da rabi na zo alhamdulillah na san sabga.
Abin yana cin ranka, kana son sai kayi ɗinkin, sai kayi abin da aka kasa ma.
Abin yana cin raina. Sai na yi ɗinki, sai na yi abin da aka kasa.
Ka san gayu suna son irin ku fa. An taɓa nuna mun wani mutum ya wuce a Vespa haka ɗan tsomarmari, sai wani yake ce mun, kaga wannan gayan?
Eh.
Na ci na gan shi. Sai ce mahaddacin Qur'ani ne, yana ta ƙoƙarinsa neman kuɗi, gidan kaza, yin kaza. Ya ce to akwai cousin ɗinsa da yake son ya aura. Kawai sai mahaddaci ya fito ya baza capacity
Haka ake so.
na hadda, kawai sai aka wa wancan mahaddacin. Da ya dawo yana ganin yanzu ya ɗan kafa ba laifi, dan ya ɗan zo ne ma zai ɗan buɗe ɗan wani ɗan abinsa ne na kasuwa.
A. Eh. Eh.
Sai aka ce, sai ce wance aka ci ai wance ai yanzu lokaci kaza da yan bikinta. Ce gaskiya ba a kyauta mun ba,
Lokaci ya ƙure.
Eh.
ya za a ma haka? Sai aka ce a wanda ya fita mahaddacin Qur'ani ne.
Ai.
Ka haddace Qur'ani? Ya ce a. Da ya tafi hadda kullum rabe zo ki haddace.
A.
Gaskiya.
Amma fa sai da ido ya rikide ja, ba bacci, ba hutu, ba hutu. Batun investing da ya zo zai dawo ya a gida, a kawai ya sayi basman sai dan je masallaci ya dawo, ya gama hadda, kuma hadda busassha ta yi ƙarfi.
Ya dawo.
Masha Allah.
To yanzu wannan da ba a mai wannan tabawan ba,
Kaga alamun nasara kenan.
Ba zai ba.
Da
watakila da baya cikin alarammomi.
Ba zai ba.
Ina shi ma da aka taɓa shi.
Kai ma ina jin tela ne ya taɓo mana kai.
yauwa. To da na ga na tsinci kaina a cikin sana'ar kuma shekara ɗaya da rabi haka na zo dai alhamdulillah hannu ya fara ƙwari.
Na'am.
Na ga ya kamata har aka zo aka mun freedom.
A wai tsaya ma dai, ɗinkin maza kake ko na mata?
A ɗinkin maza nake.
To amma yanzu in aka kawo maka na mata za ka iya yi?
Gaskiya zan iya yi.
To kaga wannan haɗawan biyu, an taɓa samun wanda ya je aka bashi gizna, ya je ya yi rigar maza, da ya zo gunyin wando sai ya gaske, sai ya gaske.
Zai gaske.
A cikin kanin na aka an samu
Saboda ƙwaƙwalwar ta rabu. Eh, an saba a yi wannan a
ne sai da ya nemo irin wanda ba sa su kullum a aikin maza suke, ya
Sabo ne. Kansa ya ɗau caji.
Gaskiya.
ce mai kai ya za a yi da siket ɗin nan.
Amma ai ka san ɗinkin matan ma ra'ayi ne.
To.
Wasu suna ra'ayin na mazan, wasu suna ra'ayin mata. Amma gaskiya ni na fi ra'ayin na maza. Saboda ya fi kwanta mun.
Me yasa?
Dalilin da ya sa nake a'a haka dai kake gani.
Amma kuma ai bai cika kawo kuɗi kamar na matan ba ko? A to ba a sayan sutun. Sutun sunan shi ko?
Stones,
Eh?
Satin.
stones,
Ai su ne 'yan boko, mu
Okay, stones na.
Stones, stones irin na Mamman na waɗannan.
stones, irin na Mamman nawa
Eh.
Eh, ba a sayan shi.
da su wannan su
Ba a sa lesi.
Ko a ce duwatsu ba?
cotton baya su menene abubuwa dai da dama.
Eh, ba a sa abubuwa da yawa dai. Eh, ba a sa shi.
Saboda yanzu bari ma example, yanzu a irin ɗinkin maza idan za ka amshi 1,000 za ka ci ribar irin 600 haka. Amma a ɗinkin mata idan za ka amshi 1,000 bai fi ka ci ribar 200 ba.
A to wannan sirrin ka ɓoye shi.
Eh.
Wannan mata su
Wannan suna kallon ka.
to bari za mu dawo.
Ranka shi daɗe.
Allah baka nasara.
Batun rawanin nan fa ya kama ni sosai.
Wane mutum?
Eh, ina ganin dole dai haka za a yi haƙuri, gobe a kuma gayyato ka, sai dai kuma ba lalle ba ne kuma a samu rawanin, amma ko farin tsumma ne dai. A naɗa mun, a yi min naɗi.
A gidansa, amma fa ba na yin na ciwo.
Eh, a na ce bandeji.
Yawwa, ni na iko ne.
Na'am. Na iko ne. Ita wannan sana'a gadatta aka yi ko kwa dai haye aka yi kuma aka dace?
A babu batun haye. Gaskiya 'yan zinariya da azurfa ne. Ma'ana zinariya, azurfa, iyayenmu gaba da baya duk a ciki muke ciki.
Allahu akbar.
Eh, 'ya'yan Fulani ne mu.
Na'am.
Ma'ana a bisa al'ada in ka ji an ce ɗan Fulani, ma'ana su kansu zuri'ar gidan Dabo.
To, na gane.
Yawwa.
Ko da dai a yanzu mutum bai da sarauta, amma asalin sarautar gidan Dabo, to su 'ya'yan wannan gidan.
Ai in ka ji an ce ɗan Fulani a masarautar Kano gaba ɗaya guda biyar ɗin da yake magana. To wanda ya gaji kunne biyu ke.
To wanda gaji kunne biyu.
Su ne 'ya'yan Fulani. In dai ka ji yaren an ce ɗan Fulani ne wane ko 'yar Fulani ce wannan, to kunne biyu.
To ai ina ganin kai yanzu za mu tsallake batun ma dai naɗin nan.
Na'am.
Idan aka ce sallah, babban abin da yake kawo hankalin mutane musamman a ita Kano, akwai abin da ya shafi hawan sallah da na daushen ne da na wanne ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
A to yanzu wajen ambasada zan da dinga tuna mun, saboda abin da suke cakuɗe mun da na Zaria. Ko ba a hawa a Zaria ne? Ina wakilin Zazzagawa? Ina wakilin Zazzagawa? Malam Hamisu. Allah da Allah ka taimaka, ka taimaka.
Bakara ne.
A suna da hawan bariki mana.
Akwai hawan
A sannan na ba ni san wani an ce za a ba su ba. Albishirin ku, hawan ba ni sau zai koma Zaria.
To ai su hawan fa ne, so ai ina zai koma? Wai su koma Zaria?
Eh, amma ma'ana a daina yin shi a nan Kano, a ba su, a nuna musu ga yanda ake yin su ci gaba da yi a Zaria.
A ɗan san musu dai ma'ana kenan.
Yanzu a ɗauki abu a kishi Zazzaga.
A ba su ma, ai sun cancanta.
A rabu da su.
An cancanta.
Na'am.
Abin da ya shafi shi wannan hawan sallah, abin da zai baka mamaki, ni wani lokaci idan na ga ɗan yaro ɗan ƙarami an mai naɗi, ga yanda in ana buga misali da jarumta tun a da da yanzu, doki yana cikin abin da ake, amma sai ka ga ɗan ƙaramin yaro yana sarrafa doki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wai ya ake training ne, koya ake? A'a, in dai akwai jinin sarautar abun baya gaddama. Dan ne yanzu ko wuce doki ya zo yi tsalle nake in koma gefe. In ka ji gana kakkau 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 ɗin nan. Yawwa.
Eh to ba zan ce ba koya aiki ba, saboda babu wani abu da ba a koyarsa. Amma galibi wanda ka gani wannan yaro tun ya taso, to gadon gidansu ne.
Na'am.
Saboda in baka taso kaga ana yi ba tun kana yaro, ya za a yi ka yi?
Gaskiya.
Ko ba haka ba? To irin wannan yau da gobe za ga irin wannan yaran, za ga iyayenmu da kakanninmu haka da muka tashi muka wayi gari mun gansu. Za ka ga irin in sun hau doki, tun ana ba mu irin in an yi hawa a ɗan ɗora mu in za a je a mai da shi turke, ma'ana inda ake ɗaure shi.
Ɗaure shi, na'am.
Eh, wajen ajiye shi.
Na'am.
To za a ɗan ɗora in an cire kayansa, za a ɗan ɗora mu a ja mu a hankali a hankali a riƙe mu har mu je mu sauka.
Na'am.
Yau da gobe wata rana kuma sai a ɗan sakan mashi. To a irin wannan haka yau da gobe mutum yake koya.
Na'am.
To sai ga har ya kai ya wayi gari ma tun yana duka shi da ƙasa yana komawa ya kuka ya maku lulu a ce a'a ba za ka hau ba, a ƙara tunzur a kai ƙara ɗora ka. To sai ga yau da gobe kai kake iya sarrafa shi.
Allahu akbar.
Eh, ai duk abin da kake yawon su yau da gobe, wata ran zaka ga ka zama gwani a kansa.
Na'am. Gaskiya To he mu sake tsayawa dai akan a hawan sallah.
Gaskiya ta haka abin yake.
Ka taɓa shiga aka yi da kai, ka taɓa shiga wata tawaga, a'a an taɓa haɗa maka kashi wajen a kawo naɗin rauna, ko kuma wani lokaci kamar da yadda aka saba naɗin rauna ne cewa sai in an yi sabuwar sarauta shi mai wannan sarautar a zo a mai. Wani lokaci akwai wanda za a yi mai a cikin fada a gaban sarki, duk da wani lokaci za ka ga shi wannan a gaggauce ne, ko kuma idan aka gama musabaka ko wanda muka ga ana yi sai mai martaba ya ce a naɗe mai kan zakaran musabaka.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, a naɗe mai kansa da dai sauransu. Menene an taɓa yin wannan aikin da wannan hawa ko kuma?
Ai ba abin da bai ba, abin da ka faɗa.
Na'am.
Alhamdulillah.
To a hawa da ka taɓa yi, wanne ne ba za ka manta da shi ba?
Ai ni hawan ma ni tun lokacin marigayi sarkin Kano Ado nake hawa doki, ban taɓa fashi ba.
Ado ake. Allahu akbar.
Sarakunan nan da aka yi usulai guda uku, sarkin Kano Ado, sarkin Kano Muhammadu Sanusi, sarkin Kano Aminu.
Shekara, Kaga ya nuna cewa shekara
Ba wanda zai hawa.
10 kenan.
Ko hawan sallah ko wani hawa wanda ya danganci wanda ake daba, ko a samu wani baƙo ya zo a yi mar daba, ko kuma a cikin wani abu da aka yi na
Mai daba, Ko idan sarki ya wasu shekaru akan mulki, ana son a in za a ba da sanda.
Yawwa, in yi wannan abubuwa irin ya fito ya ce zai je sauka ko wasu abubuwa. Ni dai ban taɓa fashi ba, sai dai abin da ba a rasa ba, irin rashin lafiya haka.
Na'am.
Sanda aka fara wannan malaria, wani lokacin da aka fara yin ta.
Eh, ainihin. Wacce mai bin gida gida ɗin nan ko?
Yau shi ma na shiga zan ɗauko siddi na lafke, malaria ta danne. Wallahi ban san an yi hawan daushen ba, amma ni dai ina tunani saboda tun da na fara ni dai da na yi wayo nake hawa doki.
Na'am. Tun da ka fara baka taɓa fashi ba sai wannan.
Banda kuma kilisa kilisa, angwanci angwanci, irin za a yi biki, za a hau angwanci a junanmu.
Na'am. Auto watan ba kowane hawan doki a fita ba ne ake ce mai hawa. Ka sa masu jin akwai kilisa.
Eh, akwai hawa hawan ai hawa ai duk hawa ɗaya ne. To amma akwai kuma yauwa, shine nake gaya ma.
A akwai wanda kuma sarki yake dan fita rangadi ko ya dan hu ya dan na'am. Na'am.
Alamirin sunan ne yake bambanta, amma duk sunan abu hawa ne.
Mm.
Akwai hawan sallah, akwai hawan daba, akwai hawan abun nan angwanci, akwai hawan kilisa.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. To amma shi sai in ɗan sarauta ne ya aure sai a
Na'am. Galibi dai wanda yake angwanci, wanda ya shafi sarauta, ko kunne biyu ko kunne ɗaya, ko kuma sarautar bayi.
na'am. Mm. Mm. Bai na'am.
In dai kana cikin system ɗin za ka iya yi.
Mm.
Ko kuma yanzu ma da alfarma ta shigo, mutum yana ra'ayi ma yana so, sai ga ya shigo abin ya burge shi, sai ya sa ya yi, sai ya biya kuɗinsa, sai a yi masa irin wannan.
Mm. Sai a mai. Na'am. Allahu akbar, masha Allah. To yayi, muna godiya, bara za mu sake da dawowa akan batun naɗin nan. Ambasada, in na dawo wajen ka, kai ambasada, alamu suna nuna baka taɓa yin sallah ba sai a Kano. Dukkan alamu haka suke nuna.
Ai duk sallar da zamuyi ta a Kano muke yin ta.
A Kano kuke yin ta.
Ƙwarai da gaske.
Ya aka saba gudanar da shagulgulan sallah?
To alhamdulillah,
Kan mu zo ta bana a ta faɗan waɗanda suka wuce.
a wanda suka wuce gaskiya alhamdulillah sallah ta yi kyau a baya.
Na. To alhamdulillah.
Don zan iya baka labarin a da matasanmu sukan irin na unguwanni, musamman cikin gari, abin da ya shafi Ƙofar Wambai zuwa Zage zuwa su nan Kwanar Gabari, Lalloki.
Mm. Mm.
Matasa sukan haɗa kai gaba ɗaya unguwa a yi anko. In aka yi wannan anko za a haɗu a guri ɗaya bayan an yi sallah, sai a ce to za a bi gida gida a je a gaida iyaye da 'yan uwa.
Na'am. Eh. Mhm. Masha Allah.
Wannan ba wai sai a ce a yadda ake magana cewa yawon sallah. To wannan matasa ne za su haɗa yauwa.
Eh, a to ai an ma fara ɗan tasawa tun da aka yi magana anko.
Eh, za a yi anko, kowa zai yi anko kala ɗaya.
Galiban mm.
Za a tafi, za a fara daga gidan wane zuwa gidan wane zuwa gidan wane. Duk gidajen unguwa za a shiga, za a je a yi barka da sallah, su kuma za a sa albarka a ciki. Za a ce to Allah ya albarka a wannan. To daga nan kuma za a dawo a zo a samu ɗan wuri a ɗan ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima da ake ɗan yi.
Mhm.
Za a ɗan ci abinci, ɗan abincin gargajiyan nan ne ko kuma na namu na zamani yanzu.
Mm.
Za a ɗan ci a sha.
Irin su alkubus yake ko yawwa.
Eh yauwa, irin su alkubus da waina da sinasir.
Yawwa da sinasir, na'am.
Yauwa, sannan kuma a ɗan ɗauko abin taɓa irin su alkaki, dubulan, wannan suma duk za a zo a zauna a ci duk domin bikin sallah da ake gudanarwa.
Eh, na'am. Mm. Sallah. Na'am. To kar in ja ka da nisa. In ɗan maida ka baya kaɗan, a ankon nan kun taɓa yin shadda miro? Ai daga haka za mu auno shekarunka.
Eh.
Idan Malam Bashir ya girme ka, shi kenan an ƙulla. In Malam Dauda ne ya girme ka, to shi kenan kuma an ƙulla. Amma dai ka san shadda miro?
Gaskiya ne. Na san Shaddamiru.
Wadda wani gefen ta da yalƙi, wani gefen kuma ko to a lokacin ta ne ko kuma a lokacin da aka yi mai taro-taro.
Eh da ake yi da yaƙi.
Ka gane mai taro-taro?
A yanzu da ake a ban gane shi ba gaskiya ya kwanta mun.
Baka gane shi ba?
Kai mai taro ne.
Amma nefa to ai nefa kuma an yi baya baya an kawo wuta. A ta yi kuma wani lokaci kowane da irin sunan da ake kira mai yankan siga, to shine mai taro-taro.
Irin sunan da ake eh akan yi shi, eh akan yi sa a saka shi duk a wannan.
Na'am. Eh, to a wancan lokaci akwai wasu al'adu da ake a wasu garuruwa. Idan aka gama wannan gaida iyayen aka ɗan ci aka sha, zuwa yamma kuma duk sai a ce da a sa kayan turawa. Kaga an yi an shiga kwalashat, an shiga jeans.
Gaskiya ne.
Kun yi wannan ko kuma?
An yi shi gaskiya, musamman za a ga akwai ranar da ake saka shi a shi.
Yawwa, eh za.
Ana saka, za a ce yau ranar 1 ga sallah ce. In an je an yi sallah an dawo an je an gaggaida iyaye, za a ce to 2 ga sallah ranar sa shadda ce.
Mhm. Yawwa.
Matasa kowa zai fito za a sa shadda a yi yawo.
Ita ba sai ta zama anko ba.
Eh ba sai ta zama, a ita ce take zama anko.
Kawai na zuwa idi anko, na'am.
Amma irin ƙananan kaya ka su da su jeans da wannan shi kuma ana sa shi irin 3 ga sallah zuwa 4.
Mm.
Za a ce to za a yi fita, za mu je gidan zoo, za mu je gidan makama, za mu je Sauran gurare dai haka da suka wannan.
Mm. Mhm. Karasa Shoprite da Malam Dauda, in na dawo wajenka, a Kano sallah ba ta karewa. Duk wani gari in ka ji a Najeriya ka ji an ce maka eh wallahi da aka yi sallah, amma ba Kano aka fara sallah ko ina jin anya sati tana kai kwana 10.
Tana kai kwana 7 haka.
7. To dan lissafa mun ran da aka yi idi ita ce nawa?
Ranar 1 ga sallah, ranar yawanci wanda ake kira da kamar manyan yara.
To zan dawo maka. A'a, ni sai ka faɗa min ranar idi ya sunanta, ita ce 1 ga sallah ko sai washe gari?
1 ga sallah.
1 ga sallah ranar idi.
Ranar idi.
Yawwa, to faɗa min kuya kuke lokacin.
Yawwa, lokacin 1 ga sallah ya zama za a sa fararen kaya. Ya danganta da yanayin yadda mutum yake da wadata. Wani yakan siyi farar jallabiya ya sa, wani farin yadi, wani farin shadda, wani babban riga ma zai yi ya sa. Normally wani ya dan sa hirami dai, wasu ma sukan yi rawani. Yawwa, in aka je idi aka dawo, to za a zauna, akwai wani waje majalisi da za a dan zauna, kowa zai kawo, za a kawo abinci, tunda zaman da ake akwai manya magidanta. Tun muna yara dai mun taso saboda muna zama a cikinsu. To za a dinga masu aure su kawo ko daga makota dai haka, tunda ana zaune lafiya a kawo, a nan za a ci a sha, a yi ne ana yin shayi, irin shayin buzayen nan dai. A ci a sha haka har dare, ba inda za a je. Biyu ga sallah kuma shine wasu sukan zuwa hawan daushe, wasu kuma sukan tsoro saboda yawanci hawan yakan zo da ƙalubale a da. Za a dan zo da hayaniya da abubuwa dai daban-daban, wasu sai su ji tsoro haka, amma dai wasu suna zuwa. Sannan kuma sai rana ta uku shine ranar da ake cewa hawan Nasarawa. Ranar kowa akwai irin wando da ake cewa bagi, katon wando za a sa, a sa riga a tsuke, wasu ma sukan sa sarka. To wannan group group ne. Yanzu kamar mu da muke nan, akwai group ɗin da za a tafi jimilla gaba ɗaya, sai ku tafi gaba ɗayan ku a yadda kuka tafi nan, kafin in sarki ya je gidan gwamna, kafin ya fito, yawwa, a lokacin ku kuma za ku dinga zagaya kuna yawo a click click, za a group group na matasa. Wannan kaga dressing a haka a haka a haka, wasu za su cinye, wasu in ka ga wankan da ya fi naku, wasu a hankali in ba ku haɗu ba sai ku ɗan rarrabe a hankali a hankali dai ku shiga cikin mutane ku zame haka.
Ni amma yanzu ina kamar ma harkar ƙananan kayan raguwa take ko?
Raguwa take.
Kannan mu kamar sun ƙi gamsuwa da al'amarin.
Abin al'amarin ne ba irin na da ba. Yawwa, da za a ga iyaye ne ma za su ɗauke ku. Mu dan lokacin da mahaifinmu da duk maƙotanmu haka iyaye dai haka za a haɗu masu mota a fito a tafi gaba ɗaya. Da abokananmu ma da suke unguwar duk za a haɗu a tafi gaba ɗaya. Wasu wanda suka makara kuma an san inda dama ake haɗuwa. To wani an je to fa a hankali sai a zazzame sai a tafi wannan abin. Amma mun san lokacin tafiya, su ma sukan dan mana uzuri in aka tashi daga hawan ba a tafiya immediately, sai an dan wawwatse. To mu ma sannan mun daddawo haka sai a dawo gida kuma.
Gaskiya ne. Masha Allah. Malam Samis, to ranar sallah ana siyan gas kuwa?
Eh, ai lokacin ma da aka fi siya kenan. Wallahi.
To mutane gas ɗin nan dan Allah a tanade shi mana tun to a ce sai ran sallah kuma ai an hana ku cin bikin sallah haka haka.
Eh to ai ka san wani yana cikin amfani da shi zai yanke masa. Saboda wani za ka ga lissafin ma sai ya lissafa, to ya danganta daga yanayin girke-girken da mutum ya yi. In yayi da yawa musamman cikin azumi a baya kaga za a yi girkin da wani ma za ga sun yi abinci kala ɗaya, wani biyu, wani uku ma. To sakamakon haka yakan yankewa, za ka ga da azumi
Sannan su Malam Bashir masu amare wani lokaci ana sa a tashi kan ango, sai ya zamanto abinda akwai wasu ilimin da ta ɗan tattara na girki ta ɓoye su, tana jiran a sallah ta baje, Sai an baje ana ta yin su kawai sai gas ya Eh, na To ya ake haɗa bikin sallah da kuma wannan kasuwa ta ku?
Ta baje. sai gas ya yanke. sai ka ga ana ciniki sosai. Eh to ka san wasu suna zuwa idi, da sun dawo daga idi za su koma su buɗe shagunansu, saboda wannan cinikin da za a yi na wannan lokacin sai kai cinikin kwana 3 ma a wannan rana ɗaya, saboda akwai mabukatansa da yawa a wannan lokacin. Za ga ana zuwa siya sosai da sosai. To wani koda yana da uzuri zai iya buɗewa na wasu awanni, to zuwa yamma da yake kasan mafi yawancin ma ziyara bayan an dawo daga idi a yamma akan fiye zuwa. Wasu kuma dama ba sa zuwa ranar farkon sallah ma sai 2 zuwa 3. To sai a yi amfani da wannan damar zuwa yamma wani ya tashi ma, Wani kuma sai ga wajen kasuwancin nasa ma shine wajen hirar tasa dama da abokanan da suke zama da waye, sai ya fito da abinci a zauna duka biyu, yana karɓar kuɗi kuma ana hira.
Allah zai biya. Man Bashir, in na dawo, irin kasuwancin ku da kafin a dawo sai da kayan shi yin takalmin, lokacin da ake shoe maker, kasan mu turancin namu ne irin na yan Ilorin muke shoe maker, kafin lokacin ana haɗa takalmin kanshi.
Na.
Ana aikin dare in sallah ta kusa don a samu a yi da yawa.
Sosai kuwa.
Sannan iya a nan cikin anguwa ake sai da takalman ko har ta kai ana ba 'yan sari?
Sosai, ai idan lokacin azumi ya kawo, wasu matan kafin a shiga azumi, kwanan aiki ai ba adadi. Ka za ka fa mu a da lokacin da muke abin sosai da sosai, magana ta gaskiya, irin wai sallar dare ko waye, gaskiya babu mu a ciki.
Allah sarki.
Aiki kawai za ku yi ta aiki. Wani lokacin sai an yi sahur sannan za ku ɗan kwanta ku ɗan huta.
Ana
Safiya ta iya ƙara ɗorawa, haka haka dai, sai in dai ba bacci ne ci ƙarfinka babu yadda za ka yi ba. Kawai aiki za ka yi ta yi saboda wannan ne lokacin. Ai da mu da teloli duk yan uwan juna ne.
Da ƴan uwan juna ne. Ai ka san da yake shi Telan namu yau shine ƙaramin mu.
Ƙasa take kenan.
Ina son mu tattauna abubuwan da za su ba shi dariya, ya tabbata ya shigo cikin yayi. A irin wannan lokacin ya ake yi da zuwa zance?
Na.
Haƙuri ake da zuwa zance?
Ni a lokacin da nake irin wannan ayyukan, gaskiya ni bana zuwa zance.
Eh?
Bana zuwa zance ni gaskiya. Zuwa zance.
Ga kuma kuɗin auren ya samu kuma ba a zuwa zance.
A'a, ai ni a lokacin ni ba shine lissafi na ba. Aure ba shine lissafi na ba a wannan lokacin. Akwai abin da nake hankoro a wannan lokacin.
Na'am, akwai target in ji bature.
Akwai Yawwa, akwai target ina, yawwa. Shi aure ai sai da lokacin sa ya zo na tabbatar cewa zan iya, sannan na fara neman sa. Amma lokacin da na san ban iya ba, magana ta gaskiya, ba wata da kula, ban taɓa kula kowace ya ba.
baka To mu dawo dai lokacin da aka aure ana wannan, ko lokacin an fara sai da kayan aiki, an daina yin aikin takalmi?
To lokacin da ni aure, gaskiya an fara sai da kayan aiki, amma kuma a lokacin business din ana gina shi ne a lokacin.
A lokacin.
Saboda haka sisinsa ban taɓa ba a cikin wannan abu.
Wannan abu.
Can takalmi da shi nake ta fafutukata, ina fafutukata haka an haɗa kayan aure ne komai. Na sallame shi.
To yau ma Bashir, tun da dai sallah ce, a fito da bayanin nan mana kwata filla a cikin abin da na san ba za ka iya mantawa ba.
Na.
Ya batun alibi da an taɓa ma?
Sosai kuwa, an yi min alibi ba ɗaya ba biyu ba.
Allah malam. Ba ɗaya ba biyu ba.
Ba ɗaya ba biyu ba.
A to alasa dai ba yi kake in wannan aka je sai an yi magana gemu da gemu kuma ka lalata abin, a ce kuma a zo a yi ta jin kunya, malam, matasan ma a sa tsofaffi a damuwa. Alasa ba irin wannan ba ne.
Tunda an ce ba ɗaya ba ba
Ai kamar da na gaya ma, ni fa ita na aura, ita na fara kulawa, kuma ita na aura.
A ba ɗaya ba
Alhamdulillah. Sai ta yanzu da kake hira da ita?
Ita ma babu. Ai kullum a ai magana ta daga cikin gaskiya.
To yanzu mu dawo. Ka sai yanzu da muka ci alibidi, wasu kannan namu fa ba su san shi ba fa.
ba su san shi ba. Ya ai su sai
To to wai ya ma alibidin ya kasance wani abubuwa aka zubo, sannan alasa dai kai da abokanan ku kun yi tukuici. Ka san shi ba a yin shi kuma a dawo ɗabi kwanuka haka.
A, ba a yi gaskiya. Ai an ce ya baki kyauta.
Tukuici.
Tukuici.
Na'am.
Dole ba za ka rasa wani abu. Lokacin da aka kawo wannan, wasu abubuwan ma ni ban san su ba, ban san su har yanzu, ban iya gaya ma mene ba, saboda wasu abubuwa ne aka haɗo su.
A wasu soye-soye, fulawa fulawa, nama nama, gashe-gashe,
Yawwa, wasu na turawa turawa, wasu na Laraba larabawa, ka gane su aka haɗu aka kawo da wasu lemuka da waye, wanda har yanzu sai dai idan ita ce ta irin yawwa Yawwa.
sake yin irin sai ka tuna.
To da haka da aka kawo wannan, abokai an gayyato su, an zo an ci, sannan ɓangaren gida ma aka ware aka kai. To da aka gama wannan sai aka ɗebi kwanuka, sai aka kai su gida. A gida aka wanke su, aka yi komai. Sannan abokaina sun kawo abubuwan da aka zuba a ciki, akwai masu clean, akwai masu sabulu, aka zuba a cikin wannan, aka je aka mayar da waɗannan kwanuka.
Masha Allah. To kai yanzu ya kake ganin al'adar mu ta alibidi a sallah?
To yadda nake gani gaskiya A tana da muhimmanci.
Ya muhimmancin ta misali?
Ai magana ce ta gaskiya. Duk lokacin da aka ce kamar wani littafi na taɓa karantawa, wani five love language, akwai abin da in dai an yi ma shi, to dole sai an ɗan tunzuro ka. To kyauta tana daga cikin wannan abubuwa guda biyar ɗin da marubucin ya lissafa. Saboda haka in dai an yi ma wani abu, ko yaya, ko ƴar alewan nan ka ɗauka guda ɗaya ka ba mutum da niyyar Kana son sa, magana ta gaskiya sai ya ji wani abu a ransa.
To gaskiya Malam Yahaya, mu alayya kawai ko dai a kawo alibidin nan ko kuma ma dai babu zaman nan kawai, kuma an ba za a yi harkar ba za a yi sabgar nan a yi ta kawai.
Gaskiya dai a yi ta.
Za mu sake da to ka taɓa jin kalmar alibidi kai?
Gaskiya dai ban san ta ba.
Ni na yau ka fara jin ta.
Yau na fara jin ta.
To amma da
Ko ban san ta ba ma, kamar na taɓa jin kalma amma ban san menene Ban san ma'anarta.
Baka san me ma'anarta ba. Amma yanzu da aka ɗan yi wannan bayanin ma'anar ta fito.
Yauwa.
Kaga wata ran matsalar binni da yawa kenan.
Ma'anar ta fito.
Wasu lokuta al'adun idan mutum yana ɗan leƙawa ƙauye zai tadda ba a su ba sa saurin sakewa, sai a birni an sake an daɗe da sakewa tukunna su su sake.
Zai samu wasu abubuwa. Sannan su za su sake.
Kuma wani lokaci abin mamaki al'adun da zamani yake zuwa ya kora sai ka ga daɗin nasu ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba ma.
Yanzu kamar ita wannan ta alibidi da ya faɗa, ina ganin cikin abin da za mu ƙara shine idan da kana ɓoyewa to yanzu fa gidanku kowa ya sani.
Yanzu za ka fito fili gaskiya.
Ta bayyana, gaskiya ne.
Daga nan ma ƙannenka za su fara gaishe ta. Akwai wani abu da 'yan birni suke ce ma matar yaya antigo da za su na ce la ala ga budurwar unkulwa, ga budurwar yaya waye ga sosai.
Eh,
Ran da muka shigo da shugaba da shi ma zai faɗa mana irin alabidin da ya ci. To malam Yahaya, idan muka dawo kai a bikin sallah wanne ne ya fi birge ka, me ka fi, me kake sha'awar yi kuma?
Gaskiya in dai sallah na sallah ta zagayo, babban buri na kawai in ga in tashi ranar idi na sa sabon kaya. Kawai abin da ya fi burge ni tun da har yanzu.
Wannan tun da har yanzu.
Kawai in tashi duk kuma ranar idi ko da yaushe ina cikin farin ciki.
Na. Alhamdulillah.
Saboda rana ce mai girma. Ranar da za ka ga kowa yana cikin farin ciki, kowa yana cikin annuri. To ni ma in na tashi ranar nan jina nake yi tamkar sarki saboda na ga kowa yana cikin farin ciki, kowa yana cikin jin daɗi.
Ai ba da a shiri ake muna na ce eh
Kawai sai na duba da sai na ko yana bacci ake yi din.
eh kai yau to shi ne kawai. To a ya taɓa samun sallar idi, ai ka taɓa samun sallar idi ko?
Kwanan ɗinki ba?
Ina samun sallar idi sosai ma.
Da ɗan yawa ko ka dai?
Da ɗan gaskiya dai ina samun.
Ai wannan duk wanda ya san a ce a daman tun da dai tsaffi da tije da waya sun fi samu, su matasa akan samu wannan matsalolin, amma dai ana ta samun ci gaba ai.
Ka taɓa tura kai Akan samu akasi.
Ya yi kwanan ɗinki.
Haka ne.
Eh, an yi kwanan ɗinki tabbas.
To ya ga ina zai samu ɗinki.
Ya ne.
Haka ne. Ai amma idan ka sa abu a ranka za ka yi shi ko ka yi kwanan ɗinkin safiya na yi za ka tashi saboda wannan abun yana cikin ranka kuma da ɗaukinsa.
Na. Gaskiya ne.
Ka gani?
Ina ko wani tela a nan wani
Ka dai sa wasu jimami kenan, jimami su ai suna gidan jimami, kai ka sa sabon kaya ka fita.
Na'am.
wani tela a nan Yalwa yake ban labari sallah ta taɓa zuwa lokacin damuna tana haɗuwa da ya
Na'am.
Sallah.
ce da sallah, sai ya ce ana irin ƙarshen irin goman ƙarshen nan ya ga ɗinki ga ya wahala ga kawai sai ya je shi masallaci aka yi tahajjudi da shi. Ana yi ya fito ya zo ya ɗan taɓa ɗinki ya taɓa ɗinki, da ya shiga gida yin sahur sai ya ce to kan alfijiri ya keto bari ya samu ya yi shafa'i da wuturi.
Ɗan eh.
Ya ce yana yi ya yi sujada bacci ya kwashe shi a sujadar, aka yi ruwan sama aka gama ya jiƙe sharkaf duk bai farka ba. Wansa zai wuce masallaci, kai wani kai, kai wani kai, ya tashi an fara sallah.
Yana miƙewa.
Ka tashi an fara sallah, an fara asuba, an fara asuba, saboda yadda suke ɗan tara wannan
Bacci ne ana tara bacci.
Suna tara.
amma yanzu da aka shiga kwari ya sa an watsar da ɗinki ko an ci gaba da haɗa?
Gaskiya ne. Gaskiya bai sa an watsar da ɗinki ba sabida dalilin da ya sa na fara harka da 'yan kwari har na zo na tsinci kaina ma a cikinta.
Mhm. Mm.
Sabida da na fara ɗinkin wani zai kawo ma yadi ka ɗinka mai.
Mhm. Mm.
To ka san yanzu zamani da ya zo ɗinki yana tafiya ta harkar midiya.
Mm, gaskiya ne.
To idan ka yi abu za ka ɗau hoto ka yi posting ɗin shi. To wani zai gani ya burge shi, wani za a ga ba a nan yake ba.
Mm. Na'am.
Misali yana garin Kaduna.
Mm.
To ya ga abu ya burge shi zai ce ma yana so. To ka ga ai ba zai yiwu ya siya yadi daga can kuma ya turo ma ba.
Mm.
To kai da kake tela sai ka haɗa abun biyu.
Ok, sai ya tura ma kuɗin.
Yauwa, sai ya tura ma kuɗin yadi da kuma kuɗin ɗinki.
Kuɗin ɗinki.
Ni kuma na zo na fara wannan.
Mm. Ana yi ba a samun matsala, za ka yi ka aika musu.
Yauwa, ana yi ba a samu matsala zan yi in aika musu. To akwai wani abokina da yake Kwari nan gidan Zita.
Mm. Mm.
To suna da shago. To na ga abun ni ma ya fara burge ni. Ina ɗinkin kuma ina siyan yadi ina siye da siyarwa.
Mm.
Sai ga na yi posting bidiyo wane ya gani ina son yadi kaza. Sai na zo tun ina siya a wajen shi ina ɗinka wa mutum ina tura mai har ya ga ya kamata tunda ina ɗan taɓawa nan in ringa zuwa shagon nashi ina zama tunda ni ma ina da customer.
Mm. Mm.
Yana ƙaruwa ni ma ina ƙaruwa.
Mm.
Za a siya kaya a wajena, ni ma zan siya kaya a wajen shi. To dalilin da ya sa na fara shiga kwari kenan.
Na'am. To in na sake dawo ma bikin sallah, na ji abin da yake faranta maka rai. Gayu suna ta faɗin yadda ake yawo sallah ziyara, kai kayi gim abinka. To ya ko dai mammako ne?
Gaskiya A'a, ba mammako ba ne.
Eh, ka san wata ran mako yana hana yawo.
A'a, ba haka ba.
A hannunka a sake yake.
Sabida idan na yi aiki, gaskiya na gaji sabida yauwa tana fitowa a hankali.
Yau to magana za ka shirya tana fitowa dai a hankali. Yawwa, to mu ci gaba, an yi aikin sallah ai.
To idan na yi aiki na gaji, in na je wannan idin na dawo. In na je wannan idin na dawo, gaskiya ina ɗan samun wasu ɗan lokuta irin awa 2 zuwa 3 haka in samu in ɗan kwanta.
Na'am.
In na kwanta na huta, to irin sai yamma yayi ma za a ɗan fita a ɗan yi ziyaran dai da ya dace. Kuma gaskiya ina son zuwa in kalli hawa tun ban kai haka ba.
Masha Allah.
Sabida hawa yana burge ni, amma fa in na ga doki ina kuka.
Kana ƙarami.
Ina ƙarami.
Allah sarki. To ai ina ganin yanzu saboda lokacin da aka ɗiba ma wannan zama namu ya ƙare. Shi Saraki dai shi zai rufe mana shirin nan da ƙara faɗa mana yadda ake shirye-shiryen sallah a masarauta.
Na'am.
Ya ake yin ta, wani shiri ake mata ne in ta zo, ya ake yi ko da a taƙaice ne, sai kuma mai sallama.
Na'am.
In Allah ya sa kuma mun samu wata damar an dawo a daɗa mana wasu jawaban.
Na'am. Eh, to dama ai abun ba zai ƙare ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ta lufa ta lufa ne.
Na'am.
Amma galibi a taƙaice shi bikin sallah irin wannan, kamar yadda nake faɗa, irin haka in ta haɗa, in sallah ta zo kusan ita ce cikamakin al'ada wadda take farantawa al'umma wajen gudanar da bukukuwan sallah.
Na'am.
Ina tunanin ita shi harkar bikin sallah, musamman hawan sallah, yana jawo abubuwa da yawa.
Na'am.
A na farko yana sa su kansu mutanen da suke cikin garin nishaɗi da kuma shigowar baƙi, harkar siye da siyarwa.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Kamar kasuwanninmu suna motsawa, telolin su ma sun fi samun ɗinkuna da yawa.
Ƙwarai ƙwarai. Na'am.
In aka ci ba za a yi hawan sallah, wani ya samu ta idi shi kenan. Amma ɗan fita ɗan wani ba sarkin yake fita ya kalla ba.
Gaskiya ne.
A ɗan haɗuwar da za a yi da 'yan mata, ɗan kalla ya gaisa, ɗan yi abubuwa, ɗan abin da ɗan kalla.
To, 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 to. Na gane.
To galibi in sallah ta taho kamar irin wannan lokaci da aka yi sallah a cikin wannan lokaci, ana yi saura jajiberin tsamiya, saura sallah kwana 2 kenan.
Na'am.
Akwai wani abu da ake cewa jajiberin tsamiya. To a lokacin ake fitar da takarda daga Emirate Council, takardar umarni shigo da dawakai.
Tsamiya, na'am.
Takarda ce ake fitar da ita daga ofishin Senior Council.
To. Council, na'am.
Yauwa. Chancellor na Emirate Council shi zai rubuta takarda.
Na'am.
Ya rubuta takardar cewa mai martaba sarki yana yin umarni da hakimai da dagatai da masu unguwanni da su shigo da dawakansu ranar kaza ga watan kaza domin gudanar da bikin hawan sallah.
Domin gudanar da hawa. Na'am.
Sannan kuma ana buƙatar su ranar jajiberi su zo, ana gobe sallah kenan, su zo fadar mai martaba sarki da misalin ƙarfe 8:30 domin zaman ganin wata. To daga bisani an ga wata, an zauna, an zazzo duk abin da ake yi al'ada ta tanada wajen ganin watan sallah. Daga nan ana ganin wata, to kuma sarki zai yi jawabi. In yi jawabin ganin wata, an ga wata, an soke azumi Ramadana, Allah ya ba da kaza, ya yi addu'a, ce to gobe 1 ga watan kaza shine ya kama watan Shawwal.
Shawwal, eh, ƙwarai.
Yauwa, shine za a fita sallah. Don haka zai yi umarni ga sallama, ma'ana sallaman Kano kenan. Shi in ya kai umarni da shi sallama ce, ita ce sarauta ta uku a fadar Kano.
Eh, ita ma dai sarauta ce a cikin na'am, sallama. A fada, na'am.
In ka cire shamakin Kano, ɗan Rimi, sai sallama da sarkin dogarai.
Sai sallama. Na'am.
Eh, ba wanda ya isa ya ga sarki sai ta hanyar sallama.
Wai.
Eh, in aka ce sallama bisa al'ada, kamar a ce zaka shiga gida ka ce salamu alaikum, ita ce da farko.
To, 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 to.
To shi sai ka bi ta kansa zaka ga sarki.
Na'am.
To in yayi shi kuma zai ana in ya fito shi kuma zai yi wa mai tafari umarni.
Na'am.
Shi kuma umarni mai tafari zai ce je buga bindiga. Domin wannan sautin bindiga shi zai sanya al'umma wadda ake kira wannan bindiga ita ake kira waza.
Waza.
Za ka ji ana cewa waza, ma'ana za a yi waza su wannan bindigun.
Na'am.
Za a yi ta buga su sautin da mutane suke kewayen gari su ji.
To, to, to. Ya je nesa.
Sannan ko bayan wannan ana testing ɗin bindigu ne wadda ba ta tashi ko take tauyewa a ga matsalar ta a ranar.
Na'am.
Sannan kuma in dawakai suna irin hayaniya ko suka tashi ba sa jin magana, za a ɗan sa su a tsakiyar wannan waje.
Na'am. Eh. To, to.
Eh, a ta buga musu bindiga eh su saba, saboda kai hakimi ya ko kuma wani ya faɗo da shi.
A musu bindiga.
To bisa al'ada kuma an gama wannan, sannan ranar idi sarki zai fito da ƙoƙuwa, shiga ƙoƙuwa yake.
Na'am.
Ma'ana an ce ƙoƙuwa wannan hular, eh, zai zira ta gaba ɗaya, ya ɗau komai sai ya ɗauka na Na al'ada wanda ya bada dama a gidan Dabo.
Hula, na'am, na'am. Na'am.
Abin da ya kama daga wuƙar yanka, bakan Dabo, takuba, kwari, duk zai fito. A ƙasa sarki yake fitowa.
Na'am.
Amma kowa yana sama. Tun daga kan shamaki har kan maja Duk suna kan amma kuma an fito ba za a yi magana ba.
Suna kan dawakai. Amma shi sarki To na'am.
Sai dai a ta ehem ehem har aje masallacin Kuma shi kaɗai ne a ƙasa sarki.
Yara kinsu da kyau.
Amma duk wanda suke sarautar sama suna sama akan doki za a ba san bal in zai fito ta ƙofar fatalwa.
Na'am.
Ita ce wadda take kallon Rimin Kira.
Na'am.
Dan hanyar da za ka yi to ba zai bi titin kan titi ba, sai ya bi ta wani loko. Lokon Rimin Kira.
Na'am.
Inda aka wani banki wanda aka Eco Bank da yanzu ya baya aiki. Ta nan zai fito sai ya hau kan titi tafi ƙofar mata. To kafin nan ana protocol tsakanin gwamna gidan gwamnati. In gwamna ya fito to zai yi waya sai a ce sarki, sai sarki ya motsu, sai a haɗa kan kwana daidai ƙofar mata.
Na'am.
Sarki zai ciki. Sai gwamna ya shiga masallacin idi sannan sarki zai shiga. Saboda in sarki yana shiga, sarki yana shiga kawai sahu ne.
Shi ne ƙarshe, yana shiga Sahu, na'am.
Eh, yana shiga zai in ya shiga a gama za a tashi a yi huɗuba aka idar da sallah kamar yadda ake yi.
Na'am.
Ana gama a yi musabaha, a yi huɗuba, a yi komai da komai, sarki ya tashi. Sarki ya tashi zai biyo ta, zai hau doki. Kowa za Sai a shigo ta ƙofar Wambai.
Za a canza hanyar dawowa. Na'am.
Aka shigo ta ƙofar Wambai sai a shigo ta Zagi. Aka shigo ta Zagi.
To anan ma ana ɗan karɓan gaisuwa?
Eh, akwai hakiman Yola.
Na'am.
Irin su Madaki, sarkin shanu, su Magajin Rafi, su Ɗan Masani, su Ɗan Kadi, suna dai da yawa da sauransu.
Na'am.
Tun suka zo su kuma sai su tsaya a daidai kan 'yan gamada. Duk wasu hakimai za a koro su taho filin gidan sarki, filin masallaci, su tsaya su jiran sarki domin karɓar dafi. Ma'ana aka ce dafi shine sukuwar da yake wa sarki in ya zo ya zauna ya gama jawabi.
Na'am.
Kowane hakimi za a jera 'ya'yan Fulani gaba ɗayansu tun daga kan Galadiman Kano har zuwa kan wanda yake da ƙaramar sarauta ta kunne biyu, a jere su gaba ɗayansu su jera su sukuwa su je su yi wa sarki. Su kuma bayan sarki sun kewaye sarki kamar yadda muka zauna, shi yana tsakiya, ana ba shi wani zanda na jafi. In dai ka zo kai sukuwa zai kama, ya kama ya saki, shi kuma kilishi yana bayansa.
An karɓa kamar an ɗan an karɓa ta yi.
Yau an karɓa Dan kama shi yake sai shi kuma wannan sanda yana hannun kilishi, shi kuma kilishi yake abin nan din cewa gaishe ka wani.
Oke, gaishe ka.
Gaishe ka. Sarki yana kallon kowa. Sannan an gama sai a je ruwa hakiman Yola irin su madakin da nake gaya ma.
Na'am.
Su yi sukuwa, sannan kuma kowace tawaga kowa su yi in dai ka hau sai ka yi dafin nan.
Na'am.
Eh, shine tabbacin sarki ka yi Ya ganka.
Ya ganka. Wannan babban da
Wannan a yi bindiga da yan baka da yan kwari da kowa da kowa. Za a shiga sarki sai washe gari hawan daushi.
Na'am.
Shi kuma hawan daushe bisa al'ada da aka yi.
Eh, to a na'am, ci gaba, ci gaba. Da zan ce mu takaita a nan don mai kallo ya biyo mu don ya ji ya ake hawan daushen ko in Allah ya ba mu dama kuma kaga sai mu zo shi ma sai a tattauna shi. Ina ganin a nan sai mu dasa aya saboda yanayi na lokaci da kuma wasu daga cikin shirye-shiryenmu na ainihin sallah. Yan uwa masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zama namu. Ku biyo mu a zama na gaba, watakila ko dai da wasu bakin ko ma da wayannan bakin dai, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku a wannan goro na sallah, wannan barka da sallah. Afirka TV ce ta ɗauki nauyin kawo muku a madadin dukkanin abokan aiki tun daga Najib Ibrahim Gabari da kuma Muhammadu Mustapha Mala, sai Ammar Muhammad Suleiman da kuma Muhammad Sunusi da ke tace shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na sallah, da fatan za a karasa bukukuwan sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. Allah kuma ya karɓi ibadun da muka gabatar a watan Ramadana da ya shuɗe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.